Alaikum masu bibiyan mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka. A kamar yadda kuke gani, waɗannan matasa suna ta bugun 'yan sanda. A wani abu ne ya faru a nan jihar Kaduna, a nan titin bypass, inda matasan 'yan keke napep suke zargin 'yan sandan sun takura musu da amsan kuɗin na goro. Wanda hakan ya sa yau 'yan sandan suka biyo wani matashi akan sun tsai da shi, bai tsaya ba, suka yi sa'an ture shi inda ya faɗi ya ji rauni. Hakan ya sa matasan suka fito suka yi wa 'yan sandan duka da su da mutanen gari. Mun samu mun tattauna da waɗanda abin ya faru da su da kuma waɗanda abin ya faru a gabansu, sun mana ƙarin bayani akan yadda abin ya faru.
'Yan sanda ne suka taho, sun zo za su yi zalunci su kama wani ya biyo one way, alhalin one way ya zama available a Najeriya. Titi ba da kyau, kowa ya san za ka bi one way ka wuce lafiya. Sun biyo za su kama don su samu na abinci bisa zalunci. Ba su kama shi ba ya gudu. Wa'annan bayin Allah haska gani, duba kafan wannan bawan Allah ka gani, haka suka banke su a cikin keke napep, kuma sun ce a kai su asibiti, suka nemi su gaddama. Mu kuma dai tunda a gaban mu aka yi muka taso muka ce to wannan abu ba zai yi ba a tsaya a haka. Muka ce a kai su asibiti a yi treatment ɗinsu, sannan kuma a duba lafiyar su yadda ya kamata, a ba su abin da za su ci na tsawon zaman da za su yi su warke. Mu adalci muke so. Dalili saboda ba ma son yau a ce lafiyar yaran bata inganta yadda ya kamata ba kamar yadda suke da lafiya. Bukatar ma ya adalci, a ba yaran na haƙƙin su. Su wannan 'yan sanda a wurin su ba wani abu ba ne, dan su kashe kama su wuce sun saba. Mu kuma buƙatar mu adalci, yara a duba lafiyar su, an je an yi treatment ɗin su, to a ba su abin da za su ci na tsawon wata ɗaya ko sati ɗaya, lafiyar su ta dawo.
Abin da ya faru ina kallo, gaskiya tsakanin da Allah 'yan sanda ne suka biyo wasu, domin one way ya kasance akan hanyar bypass ɗin nan ya zama ko ina zaka bi inda one way ne, saboda hanya ba ta da kyau, gwamnati ta ki gyara hanya. To kasantuwar sun biyo one way, 'yan sanda so sun zo su yi zalunci su samu na abinci. Kuma ba shi kadai yake bin wannan one way ɗin ba, ba wai keke napep ba ne kawai, za ga private mota suna bi, amma saboda renin wayau shine dalilin da yasa suka biyo wa'innan masu keke napep. Wa'incan sun gudu, wa'innan da ba su da haƙƙi a kai shine suka biyo su saboda suka tura su. In ka duba kafar shi zaka ga wani kalan lahani da suka mai. Da mota ne suka tura su da ganganci saboda rashin adalci. A ce saboda rashin adalci na Najeriya wai sun kai su waje a musu treatment. Jiba kalan magungunan da suke fi sabilillahi, wannan maganin guda ɗaya. 'Yan sanda guda biyu ne, mutum biyu ne, su ne suka yi wannan zaluncin. Dalilin da yasa an ba haka ba za su gudu tsakani da Allah, saboda Najeriya babu adalci yanzu. Suna tafiya shikenan, an kashe ɗan keke napep da bindiga, an harbe shi, ba abin da ya faru. To gaskiya ba zai yiwu a ba su su wuce ba tsakani da Allah. Tsakani da Allah ba za a ƙyale su ba, sai gwamnati ta zo kan hanyar nan, an ji matakin da za a ɗauka a kansu insha Allah, sannan za a buɗe wannan hanya.
Ba mu na adalci, kwaran gwada ba wanda ake cuta an ba yan hanya da suke aiki akan bypass ba. Duk wani ma'aikaci da ya fito sai burin shi kawai a rayuwa cutar keke. Zalunci da adalci ba ma samu. Yanzu aka ce ba kekuna ba su shigo cikin gari ba, na rantse da Allah, Allah kare san kalar barayin da za a samu. Wallahi Allah ne kare san barayin da za a samu. Saboda haka mun samu sana'a, amma ba a mana uzuri, ba a mana gaba. Ita muke samu muke taimaka wa iyayenmu, taimaka wa kanmu, taimaka wa matanmu. Wallahi a rinka mana adalci, wallahi a rinka mana adalci.
Mun sauke fasinja ne, sai muka ga 'yan sanda a bayan mu sun fito sun biyo mu, sai muka tare keke muka wuce. Suna biyo mu.
Ka buɗe ka faɗa a gaban mu akai komai yanda kake.
Suna biyo mu, suka wulla mu jakin baban gida, keke ta wuntsula ta faɗi.
Kai baka iya labari ba ne. 'Yan sanda sun biyo wani ya biyo wani, za a zaluntai ku kuma kan hakin ku suka buge ku. Kai kana wani labari kamar kana jin tsoro ne.
Na ciwo a kafa da gwiwa.
Alamu ya nuna cewa shi 'yan sanda sun biyo yaron ne, shi kuma garin gudu sai suka faɗi suka jijji ciwo. To ganin jin ciwon da suka yi abin ya munana, shi yasa wai su kuma 'yan uwansu 'yan keke napep suka zo suka tsara hanya, wai da niyyar za a kwatan musu 'yancin su. Wasu irin yara ne wanda ba jin magana suke sosai ba. Kuma babban matsalar da take damun mu a cikin wannan harka tamu, so da yawa su 'yan keken ba sa sa hankali da tunaninsu akan in irin wannan abin ya faru. Yawanci mutanen gari ne suke tunzura su su yi wannan abin, ba wai son ransu ba. Su suke fara kulla hanyar, amma sai mutanen gari su zo su tsaya suna cewa ba za a buɗe ba, ba za a buɗe ba, su kuma sai su dinga ɗaukar zigan mutanen garin nan. Hatta mu shugabannin su ma so da yawa idan muka zo.
Ba sa sauraron mu, ba kuma sa jin maganar mu. Lallai muna roƙon gwamnatin jihar Kaduna da ta shiga cikin wannan al'amari, lallai dan a kawo tsaftace wannan sana'a ta keke napep.
Hagurin shi kai mai duka, yaran nan suna kai mai duka, ni ma suna kamun duka. A daga cire wayata ma tana hannunsu, sun ƙwace wayata, sun ni kana sun mari a kunne saboda a samu wani mu samu su buɗe hanya. Yaran nan ba su ji maganar mu ba, sun tsare yan sanda guda biyu, suna cewa za su je, "Kar ku taba yan sanda nan, kar ku taba su." To da ikon Allah da muka fasa hanya, muka sa sanda suka ce, muka ce su kauce. Akwai ɗan sanda ɗaya mai hankali a ciki, kafin diga a hannun, amma bai harbi ba saboda ya san abin da yake yi. To gaskiya tsakanin ga Allah na mu ji daɗi ba, kuma muna cikin kiwo wani abin da ya faru.